Kimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummarsa bisa adalci. Basarake shine al'umma ta yarda cewa a koda yaushe yana kusanci da su, kuma yake ƙoƙarin ya ƙwato musu haƙƙinsu a koda yaushe.
Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautarsu ta fi tamu. In mulki kike ji da shi, sun fi mu.
Ɗauke shi, to ku tafi da shi, ku je ku ɗaure shi a turken dawaki. Sai ya yi shekara. Kada ku ba shi wani abinci face dusa.
Gimbiya Sailuba.
Tun lokacin da ya fara bibiya ta, na so in kashe shi. To amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi.
Ba gaisuwa ta kawo ni gurinka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaron. In ba haka ba.
Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali.
A zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke, wannan kyan naki zai rinka haska ni. Wal, wal, wal.
Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki bani dama domin na kafa nawa tarihi.
Ta yaya zan kafa tarihi?
Ta hanyar mallakar soyayyarki.
Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce?
Allah sarki. Sai dai idan zuciyarki ce take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙini in muka yi aure za mu zauna lafiya.
Tun a lokacin na riga na yi kansilin ɗinka a cikin rayuwata.
Gimbiya Sailuba.
Kyan hali ya bani cikin duniya, gimbiya nake kuma ban fariya. Wanda za ya so ka dan Allah shi ne masoyin zuciya.
Gimbiya Sailuba.
Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce 'yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai da nisa, menene a baya wai menene?
Amma a zuciyarsa. Wayo duniya baya da nisa, wayo da duniya baya da nisa. Baya da nisa, baya da nisa, baya da nisa, baya da nisa.
Ai ni gani nake ni azumi yau ma ba wahala ai.
Yau ɗin?
Yau ba wahala.
Na ga garin da rana.
Yau duk da ranar daidai an yi ruwa jiya.
Eh, an yi ruwa.
Yawwa, wani kwantan bai ba. Yau sallah ta rage sauran kwana.
Yau ya raba daidai.
To aiko ya kamata a fara shirye-shiryen sallah tunda an ce mai kurmin ido da wuri yake kuka.
Da wuri yake Gaskiya ne.
Ga wannan.
To.
Ki siyo atamfa ki kai wa Rabi mai ɗinki.
To Allah ya maka
Idan ta gaya miki kuɗin ɗinkin sai ki gaya mani.
Eh. Allah ya maka albarka.
Sauran canjin kuma kuɗin takalmi da kuɗin mota.
To Allah ya maka albarka. Allah raba ka da duniya lafiya. Allah ya raba mu lafiya. Na gode.
Kina bani labarin gidan malam babba.
Eh. Eh. Na je na same shi ai.
To.
Ya yi murna sosai, ya farin ciki. Kuma shi ma yau da mangariba zai je gida.
To ai dama tun da aka fara ginin gidan ma bai je ya gano ba.
Ya ji gano shi ba? To yau zai je ya gano.
To Allah ya kai mu.
Yau zai je ya gano gidan.
Allah ya kai mu.
Ya yi murna sosai. Ya shi maka albarka.
Mun gode sosai.
Wallahi.
Ni ma zan yi ƙoƙari in je gurinsa da yamma haka.
To kuma kar ku yi saɓani.
Na san dai ai ba zai zo ba sai ya sallar la'asar.
A sai ya yi.
To kafin ai la'asar ne zan je gidan. Ina barin kasuwa da na fuskanci Alhaji yana ofis na gama abin da nake.
To shi
Sai in je gidan nashi magana.
To shi kenan.
Yawwa.
Allah ya nuna mana. Allah ya kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da
Barka zuwa. Lafiya kalau.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya kasuwa kuma?
Da alhamdulillah kasuwa.
Alhaji baya nan ne?
Eh, wallahi bai karaso ba.
To ni ba ko ne Alhaji Manzo ne ya turo ni.
To.
Amma bara in taɓa shi a waya.
To shikenan.
Eh, Alhaji ga na ƙaraso. Amma Alhajin baya nan fa. Eh, sai yaron sa guda ɗaya na samu a rumfas. Eh, to bari an haɗa ka da shi sai ku magana. Bismillah.
Assalamu alaikum. Eh, alhamdulillah wallahi kasuwa alhamdulillah. Wallahi bai karaso ba, ina tunanin ko ya ɗan bi ta wani gu ne haka da. Eh, a zai zo ƙwarai da gaske. To za a bashi? A na ɗau murya ina a alai manzo, eh wallahi a. To ba da wani. Za a bashi. Yawwa. To zai ji. Yawwa shi.
To shike, eh, shike a bashi ba wani abu ko? To shikenan, shikenan, sai na dawo. Bismillah.
To.
Sai an jima, ni zan koma.
A'a. Kai ba mota ɗaya kake buƙata ba? Gaskiya goron mota ɗaya za ka samu na goron. A'a, bayan kai akwai wanda suke buƙata su ma. To sai dai kawai da an kawo da idan an kawo goron Ghana to a ciki zan iya baka wani daga ciki.
A wannan ba ka samu ba, wannan ba ka samu ba. Da na cira ma haka gaskiya mai adalci ba gaskiya. Gaskiya. Wannan ci za ka samu ne shi za ka samu kawai. Saboda kamar da yake son goron na haka wasu sauran jama'a ba suke so. Ba kaɗai ba ne kwastoman gaskiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Alhaji, barka da zuwa.
Allah Sadi.
Alhaji, barka da zuwa.
Yawwa, ya kasuwa?
Da godiya, Alhaji.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
An sannu.
Ya, Alhaji Manzo ya ba da sako a baka.
To. Assalamu alaikum. Ya Alhaji Manzo. Na zo na tar da saƙo. A to shikenan, babu damuwa. To Allah ya kawo ka lafiya. Allah ya kawo ka lafiya. To shikenan. Yawwa, ina Lol ba?
Lawan bai ƙaraso ba, Alhaji.
Bai ƙaraso ba?
Bai ƙaraso ba.
Lol, kana ina ne? To, har kayan sun ƙaraso? To alhamdulillah. Allah da an gama sai kayan sai ka ƙaraso ka zo, ina son ganin ka. To shikenan, sai ka ƙaraso. Idan Lawal ya zo, sai ka bashi wannan kuɗin.
To. To Alhaji.
Inda Alhaji Manzo ya aiko.
To Alhaji.
Barka da fitowa.
Yawwa Lawal, an gama sauke kayan?
Eh, an sauke kayan, har ma na sallami direba.
Alhamdulillah, sannu da ƙoƙari. Buhu nawa ne suka ƙone?
Buhu biyu ne a ciki, amma ɗayan ma bai kai buhu ɗaya ba, don na sa an tsinci wayan sau kuma ɗan daga cikinsa.
To ya yi kyau. Za mu da yake so da kai. Ya ka cire buhu 33. Za ka yi mana mariya. Sannan buhu 10 za ka yi ma sarkin kasuwa. Amma kafin ka sauke mishi, sai ya baka cikon balance ɗinmu na kayan baya.
Ina ganin ba ya yi magana cewa ɗaga masa zuwa ƙarshen wannan watan zai biya kuɗin ba.
A to da haka ne ka ba shi kayan.
Ina ga ba wani abu, a bashi kayan. Tun da rumfarsa babu kaya. In na je kai masa wannan kayan sai in masa bayani cewa ya haɗa kuɗin da na tsohon kaya.
Ka san mutanen namu ne sai ana taka musu birki. Amma tun da ka ci haka za ka iya bashi. Sannan ga kuɗi ₦1,600,000. Idan ka fita za ka je wajen Sadi, zai baka 500,000. Sai ka ciri 100,000 ka aje shi wajen ka. Za ka buƙaci ƙananan kuɗi. Miliyan 2 kuma sai ka je ka sa mana a banki.
Ba da insha A huta lafiya.
Shi ke.
Wai kai tun ɗazu ya na garan ka ɓace ne, me yake faruwa ne? Tun daga shigo na kai shiru.
Dawud, abin ne da yana taɓa min zuciya, ina takaici sosai.
Wai me yake faruwa ne?
Wai wannan, wai Alhaji da yanzu komai nasa, komai da ka sani ya ɗora kawai shi in ba wannan yaron ba, shi ba wanda zai yi masa abu ya ji ya gamsu ya yarda da shi sai wannan yaron. Ni fa na kawo shi gurin nan.
Wai me yake faruwa ne?
Wai kuɗi ba na gaida shi, waye gasa, wai kaɗa, wai kuɗi, wai gasa na Lawan ya zo ka bashi.
To ni da kanka na ta aiki maka mai nisa. To yanzu kai me kace akan haka?
Ai ka bashi kawai. Ina ganin ba wani matsala wannan abu.
Kana ganin haka shine?
Ba matsala, ka bashi kawai. Aminu alaikum salam.
Ya kasuwar?
So alhamdulillah.
An ce za ka bani sabo. Wannan ramin farkon da na irga babu naira 34,000 a ciki.
Ka duba ka lissafa sosai mana. Haka kawai ya bayar ya ce a baka.
Ha to aini no need in karɓa tunda ka riga ka irga tunda kana ganin irga farko da ne a cikin kuɗin rafa farko babu naira 34,000, aini no need in ɗauka. To ina ganin abin da zan yi gaskiya ba ma zan taɓa wannan kuɗin ba gaskiya. Ka ɗaure masa in ya so in ya zo sai ka bashi da kanka sai ya kai. Ni zan koma.
To kai aka yi haka.
Kawai yadda kake ɗan yin nan nema sai na Eh mana.
Ban gane ba. Amma gaskiya kai abin da nake so in gaya ma shine. Na sha gaya maka dinga kiyayewa duk lokacin da za ka yi wani ɗan ƙwangi ko cuwa-cuwa, tunda ba wai cuwa-cuwa ce ce ba za a yi ba. Amma abin da nake so gane, duk lokacin da Alhaji ya baka kuɗi kai da shi ya ce ka ba wani, to wannan nan fa da zaka ba ka san babu yanda za a yi karɓar kuɗin nan ba tare da ƙirga ba.
Musamman wannan ɗan ƙurar uba.
Kai haƙuri da duk wani abu da za ka yi akan wannan kuɗi. Amma duk lokacin da za ka ba wa Alhaji kuɗi kai da shi, in ka tabbata Alhaji za ka ba, za ka iya duk abin da ka gada. Saboda ka san Alhaji shi ma wani hama wani ne. Amma yanzu wannan ɗan iskan yaran da aka mana komai idansa aka yi ɗan keke da keke ne. Ka san dole ba za a samu wannan ba.
Ɗan iska kamar an buɗe kan an
Yanzu ina wa mutum na ba.
Kana za ka
A'a. Ka ɗauka ka haɗa masa ka bashi.
Waya haɗa a baya?
Eh, ka haɗa ka bashi. Amma na gargaɗe ka ko dan gaba. In irin haka ta faru ba haka ake ba.
Wannan fa?
A cikin kuɗin da ka bani jiya in kai banki, to shine da na lissafa sai na ga 135,000 sun ƙara a kai.
Ƙaruwa fa ka ce ba fa short ba.
Tabbas sun ƙaru.
To riƙe haka. Abin da nake so da kai, ka ɗauki 50,000, wannan naka ne halak malak. Sai ka ɗauki 5,000 ka kai ma baba. Ragowar kuma sai ka maida mana banki.
Na gode, Allah ƙara arziki.
Amin, Allah ya ma albarka. Amma na samun yara masu amana.
To, sai gidan nan ka so mutane da Allah ta naira 1,000 sauri. Yawa. Wancan gidan da Allah. Ga can yara da masu keke kamin gidan.
Wa alaikum assalam baba. Kai ne?
Wallahi.
Da ranar nan?
Wallahi gande.
Sannu.
Ina wuni?
Ina gajiya. Kuna nan kalam?
Lafiya kalau.
A ka same ni zan fita.
To, ina kuma zaki fita?
Fulawa zan siyo ta taliya.
Suno zan faɗa baba, ni ba na jin daɗin wannan sana'a, wannan sana'ar murje-murjen taliya. Yanzu idan sana'ar da nake ba zan iya ɗauke ɗawaine da ɗawaine ki ba ina taimaka miki, me amfanin sana'ar da nake? Ni wallahi na fi son ki zauna ki huta, a shekarun ki yanzu hutu kike buƙata.
To baba, sana'a rufin asiri ce ko? Asiri ne yake rufuwa.
To ai kina da rufin asiri.
Na sani tunda ina da kaya ina da rufin asiri baba. Wasu nake yi ya sana'ar ina ɗan tarawa Na ɗan samu abin da zan fito bai maroƙa ranar bikin ka mana.
To wani yanzu ma.
Eh.
Ni fa taliyan ma da kike sada, ni fa har yanzu bana ganin kowa da ke zuwa gidan nan sai taliya, amma ba ke ce kullum murjan murjan taliya.
Kai ne ba kai ga mankatar ɗin ganin masu sayan ba. Yanzu nan yaro ya fita, wani alhaji yake turo shi yake sayan kullum ta 1000.
To yanzu da kawo buhu. In sai miki fulawa.
To gashi. To gashi.
Ta nawa?
Ta kwano 2.
Kwano 2?
Eh.
Za su ba da canji ko ba canji?
Eh, to in sun bayar a karɓo, in kuma ba su bayar ba To.
To riƙe kuɗin naki. Riƙe wannan kuɗin. Sari baka fara in kama kuɗin.
Au, to shikenan, Allah ya maka albarka baba. To ai ka gani, ko kana gudu haifi kayar, wata ran zai maka rana. Ikon Allah.
A kullum abin da nake so in ja hankalinki a kai, ki ci gaba da nutsuwa, kin ji ko? Kamar yadda na san ki. Nutsuwarki tana da amfani sosai a tattare da ke. Kin ji ko?
Assalamu alaikum.
Ina alaikum salam. Alhaji haka gudu?
Wallahi. Lafiya Husna.
Na kwana.
Ya lafiya Hajiya. Husna, ya maganan makaranta?
Wallahi Abba, ba wani matsala, sai dai maganar kuɗin registration ɗin da na yi maka na practical da za mu fara.
To babu damuwa. Gobe da Allah ya kai mu da safe idan za ki makaranta sai ki tuna min. In ba ki, kin ji?
To.
Allah ya miki albarka. Allah kuma ya ba da sa'a. Hajiya Binta, ya magana da muka yi da ke ne kwanakin baya?
Wani magana ba Alhaji?
Magana da muka yi da ke man da ya ce da ke ina son aure da yarinyar nan Husna.
Ta ni wallahi ban san abin da zan gaya maka ba. Saboda ni tunda nake da yarinyar nan bai taɓa kamun wani a matsayin wanda take so ba. Kuma ka gani ba zan takura mata ba ko?
Ni ma ai ba dole zan mata ba.
To shi na gani.
Ta wace matsaya muke?
Matsaya kamar yaya Alhaji?
Saboda so nake in bayar da ita.
To wai da ba Alhaji kamar yarinyar da mu ba ta tarbiyya ba ko kuma mu ba ta ilimin da ya kamata ba. Ka sani fa Alhaji ya Husna yarinya ce yar gata gaba da baya.
Saboda kina ganin cewa ita 'yar gata ce, to idan maganan gata kike yi, wa ya bata gata? Ina ce ni ne na yi mata gata.
Ƙwarai, kai ne ka mata gata.
Saboda haka shi yasa nake so in mata wani gatan da ya fi gatan da nake mata a yanzu. Saboda na san ba zan yi nadaman zaɓin da zan mata ba.
To yanzu nan Alhaji ni me na matsayin a cikin wannan abu?
Hajiya Binta kenan. Ai na riga na gama yanke hukunci. Saboda ni na san irin tarbiyyar da na ba 'yata. Har ko tana kan shi. Ba ta saba min ba game da wannan magana da za a gabatar mata da shi. Saboda magana nagarta, ni na san wa na zaɓan mata. Dan na imani cewa da za a bata dama ta fito da wani ba ta kawo mai nagartan wannan ba.
Yanzu Alhaji wanda zaka bata ta san shi ko bata san shi ba?
Na gaya miki cewa na riga na yanke hukunci. Ko ta san shi ko bata san shi ba, bakin alƙalami ya bushe. Sai dai kawai umarnin da zan baki gaya mata shine cewa ta nemi soyayyen shi wanda zan gabatar mata da shi. Dan saboda in har kuwa ka saba min daga ke har ita, babu wanda zai ji daɗin lamarin gidan nan.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Yawwa Husna, dama abbanki ya bani saƙon in gaya miki. Kuma ki nutsu sosai don ki fahimci abin da zan gaya miki inda ya dosa, kar ki mishi mummunan fahimta. Domin idan kika mishi mummunan fahimta ko, to gaba ɗaya za ki kasa nutsuwa a cikin lamuranki.
Idan har kuka ce ga wanda za ku aura mu, zan yi ƙoƙari ne muku biyayya. Don ba ni da ta cewa dole zan muku biyayya.
Kina so ki ce min yanzu kin yanke shawara kin yarda da abin da abban naki ya zartar kenan?
To ya zan yi mama?
Ke kika da abin yi. Saboda aure ba abin wasa ba ne ba. Ke ne za ki je ki zauna. Ba mu za mu zauna miki ba. Wanda kike maganar biyayya, Idan kika yi biyayya kika yi da wannan umarnin, ni ba ni kika yi biyayya ba, abin ki kika yi wa. Saboda ni ba na goyon bayan wannan lamarin. Abin da kike so shi nake so. Za ki gaya min ki ce duk mutanen da suke zuwa cikin gidan nan gurin ki ba ki da ƙwaya ɗaya zakwakurin da za ki cire a matsayin wanda ke a ranki kike son sa. Har yanzu kina da dama saboda abbanki yana son ki. Idan kika nemi alfarma a gurin ki sai miki abin da kike so. Amma ki ce wai kin ba da dama, kin ba da dama za ki biyayya, daga baya wani abu zai zo ya faru, ni babu ruwana. Wallahi kar ki ce kin sani. Damuwanki ya zama ke kaɗai. Duk abin da mutum zai yi, abin da zai yi tsakanin shi da Allah, ba wani abu da zai biyo baya. Kina yin shiru shiru, kina yin simi simi, sai abu ya zo ya faru kuma in biki magana ba ma shi mijin da aka baki ai ya zo ya yi magana. Kin ji na gaya miki. Idan kin ce zaki biyayya, ni ba ni kika yi biyayya ba, kin yi wa abban ki biyayya. So ni ba na goyon bayan wannan abin. Ni kawai abin da kike so shi nake so. Abin da zaki yi hankalinki ya kwanta. Na gaya miki.
To.
Je ki yi tunanin da ya kamata. Abin ki kika yi biyayya don kar ki zo ki kuka da ni.
Yawwa Lawal, kana ina ne? Za ka iya zuwa ka samu a gida yanzu? To ka zo, ina son ganin ka.
Hajiya, barka da dare.
Yawwa Lawal. Wata magana ce muhimmiya da ni da ya sa ka ganin neme ka da gaggawa haka. Ka san Husna?
Eh, na san ta. Husna wace kenan?
Husna ‘yata ta nan gidan.
Eh, na san ta.
Ka zo ka neme ta da aure, in ba ka ita, in aure ma da ita. Ya kai shiru, ba ce komai ba.
Eh, gani na yi babu wata magana da take tsakanina da Husna makamanciyar wannan.
To ko kana da wacce kuka yi alƙawarin aure da ita ne?
A babu.
To kana son Husna?
Ina zaune a nan ya kira ni bayan na dawo daga kasuwa, sai kira ni ce in je in same shi. To sai muka yi magana da shi akan cewa ya bani dama in nemi Husna da aure. To ni kuma sai na ga cewa ba zan iya riƙe magana a raina ba, ya kamata a ce in sanar da ke dan in ga menene mahangar ki game da magana.
Ta amince tana son ka.
To ni dai ya gaya min cewa yana da cikakken iko a gidansa, duk abin da ya zartar babu wani wanda zai tsallaka masa.
To, an kaje kaga tana son ka, shi kenan. An ba ta son ka, ka gaya masa gaskiya. Domin kar a zo a ɓata. Kamar yadda ya riƙe ka hannu bibi kamar ɗansa yake mana abin arziki, bai kamata a ɓata akan wannan ba. In kuma ka je tana son ka, to ka zo ka sanar da ni, zan je gidan malam babba in gaya masa ya je ya wakilci abin a daidaita magana.
Insha Allah. To na gode. Allah ya ƙara girma. Bari in je masallaci.
To Allah ya taimaka, Allah kiyaye.
Baya da nisa, menene a baya wai menene baya da nisa.
Alaikum salam.
San da zuwa yanzu.
Yawa, malama Ummi, a gida ya kowa da kowa?
Lafiya lau. Sai yanzu?
Na shirya zan fito lokacin sai Alhaji ya kira ni a waya aikin ɗauko masa wasu kaya. Shine ma abin da ya sa na makara. Ina fatan za a yi min afuwa.
Kar ka damu. Tsokanan ka nake yi.
Na gode. To ya makaranta, ya karatu?
Makaranta muna nan muna yi karatu. Sai dai muna jiran mu ji sakamako kafin mu ɗora daga inda muka tsaya.
Well, good. Allah ya ba da sakamako mai albarka. Fatan da nake dai ya sake samu first class.
To amin.
To, na san dai kin san dalilin zuwa na.
Na sani.
To kin ga kin hutar da ni, ba buƙatar in yi miki wani dogon bayani tunda kin sani.
Ka san waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Musamman ma idan har masoya sun amince da za su zauna tare a rayuwarsu.
To ai wannan waƙa ke kika rubuta, kika haddace, kika rera a baki. Ni nawa kawai saurare ne. To kin ga me buƙatar kuma in ƙara maimaita abin da aka sani. Ni dai fatan da nake kawai shine Allah ya sa ni na farko a cikin zuciyarki.
Ko kaɗan babu. Kai ne wanda ka fara buɗe ta, kuma kai ne na ƙarshe.
A'a fa, yawanci da haka kuke faɗa, kowa ya zo sai ku ce shi ne na farko, shi ne na farko. Anya ko zan kasance ni ne na farkon?
Haka ne.
To Allah ya sa haka, kuma na gode da karamci. Fatan da nake dai Allah ya sa za mu zama bisa amana.
Kai na godiya akan abin da ya zama wajibi.
A'a, ai shi wannan wajibin naki kanin farilla ne. Kuma Hausawa sun ce yaba kyauta ta kuyi cikin ko dole in gode.
Haka ne na.
To naji, yanzu ba ni labari. Ah,
To labarin me kake so na baka?
kin fa sanar da san jin labari, yanzu ki fara bani labari an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
To shikenan.
So alhamdulillah Lawal, wannan abin da na gani dama shi nake fatan Allah ya nuna min. Tunda Allah ya sa kun ga juna kai da Husna kuma har kun fahimci juna, abin ya min daɗi. Yanzu abin da ya rage kawai shine da Allah ya sa ka koma gida sai ka turo min manyanka saboda su zo mu zauna mu sa ranar da ya dace a ɗaura aure.
Na gode, Allah ya ƙara girma. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin sanar musu. Idan na gaya musu ka yanke ranar da za su zo sun yi ƙoƙarin sanar da kai.
Allah ya muku albarka. Allah ya sa abokan arzikin juna ne. Yauwa, ya maganan batun zuwa kasuwan mangaran Asabar?
Eh, kasuwar mangaran Asabar ni na zan ci. Amma zan tafi ne ranar Juma'a idan na ci kasuwar Babura. In ya so in na kwana da safe sai in wuce. Tunda dama akwai maganar da muka yi da Alhaji Hallai ta kan maganar daushen goro mota ɗaya.
Hakan ma ya kyau, sai dai matsala ɗaya. Da baka sanar da ni maganan kayan Alhaji Halla ba, har sai da kaya suka ƙare. Yanzu ya za mu yi da shi?
Eh, Allah da ikonsa tun jiya na tura masa kayan. So maganar da ta rage mana dama ni da shi maganar kuɗi ce, za mu yi lissafi ɗan abin da yake da hannunsa wanda zai ba mu ba mu, sai kuma abin da za mu bi shi bashi.
Kai, mako na ji daɗi Abdul. Na ji daɗi da ka kyauta. Allah ya saka ma da alkhairi. Na kuma yarda Lawal cewa kai yaro ne mai riƙon amana, mai gaskiya. Dan da ɗaya daga cikin yaran shagunan nan ne hakan ya kasance da suka ba da kaya ba tare da na sani ba. To da ƙarshen ta kuɗin ma da aka kawo ba san za su karɓi kuɗin ba. Kai, Allah ya maka albarka. Sai ka daɗa riƙe gaskiya nan da amana. Saboda ina ji a jikina cewa nan gaba kai ne za ka zama magajina. Don ba maki har ya kai ga lamarin gidana ma da na iyalaina kai za ka jagorance shi. Kai, na ji daɗi.
Na gode, Allah ya gare.
Amin amin. To shi kenan, za ka iya tafiya.
Insha Allah.
Yawwa, sai idan ka je sai ka sanar da su.
To, a huta lafiya.
Ka ce ina sosai, amin amin. Na gode. Sani,
Wallahi.
gaskiya ba a jin daɗin abin da ke faruwa a kasuwa. Domin abin kunya ne a ce Lawal da ya zo bayan bayan ka, ko kuma in ce kai ka ma kasuwa, gashi ya zo ya fi ka ɗaukaka. Me ya kawo haka? Saboda gaskiya da amana da ya riƙe. Shi yasa a koda yaushe nake shawartar ka da ka riƙe gaskiya da amana. Matuƙar har za ka riƙe gaskiya da amana, ita ma za ta riƙe ka.
In Allah da haka ba ta sake faruwa ba.
Ka ba sannu Sadi. Saboda ina gab da fita daga lamarinka. Har kuna fita daga lamarinka, to za mu raba hanya.
A yi haƙuri.
Da ni na gaya abin da ke damuna, da nake dama alkunya nake ma. To yau na amayar ma da abin da ke cikin zuciya na.
Yanzu wato abin da alhajin kenan yake magana a kai?
Wato ka san wani abu? Shi gaba ɗaya ka san me yake so ya ɗauke mu? So yake ya ɗauke mu mu zama bayi, mu zo mu tara musu dukiya, su zama kawai shi kenan mu ba mu da aikin yi, abin yi da kasuwa ta watse shi kenan su ka gane ɗan koli ya ci riba. Mu kuma shi kenan sai dai mu ta lissafa rumfunan kasuwa da buhun da aka zazzage aka zubar. A zo ƙarshen ta ma su tattara suke muke ta tunanin ai dukiya ce.
To ai haka ba yadda za a yi mata yi. Saboda bari in gaya maka. Babu yadda za a yi a ce mu ne za mu tara dukiya, amma saboda ba a san mutuncinmu ba wanda za a jawo su zo su ci arzikin wannan dukiya daban, wallahi san ba za ta yi ba. Dole mu yi wani abu akan wannan abu.
To, ka gane? Shi wannan ban kaura alhajin ma, ka gane?
Ina jin ka.
Zai ta magana inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ka fahimta? Amma yanzu tsayawa za mu yi mu ɓullo musu.
Ta bayan gida.
Yi mana.
To ka bar wannan magana a hannuna. Insha Allah wannan karan ina mai tabbatar maka da cewa ba ƙadangarin bakin tulun ba, har tulun duk sai an ragargaje komai.
Eh, kawai kowa ma a kar shi kawai.
Ina mai tabbatar maka da wannan. Eh. Sannan magana aure da kake magana.
Eh.
Tun da abin haka ne, akwai inda zan shiga in fita. Amincewa kawai ita nake buƙata. Akwai inda zan shiga in fita in lalata magana. Magana auren ma ba za ta yi ba in Allah ya yarda.
Wai ai shi so ike wai shi wanda i kawo so ike gaba ɗaya wai shi cikin ɗan kwanaki kawai ya sa wai shi dole shi yadda yake so haka za a yi. Bayan ga shirin da aka yi tun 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 ya mai da mutane kawai mutanen banza ba su san me suke ba.
Albishirinka, na yi tunanin abin da zan yi. Ka fahimce ni ko?
Ina jin ka.
Zan yi sama da faɗi na sama da naira miliyan 10 in yi so sai in ƙala mai sata.
To, eh?
Zan yi sama da faɗi na sama da miliyan 10 in yi so sai in ƙala mai sata.
Eh. Kawai shi ke. Amma kuma sai fa an yi da gaske fa miliyan 10 fa.
A'a, ni nake gaya maka duk amincewar da ya masa ba za a rage komai ba.
A'a. Ba za a ɗan rage ba.
Duk amintar da ke tsakaninsu ba zai yarda da shi ba saboda zai ga miliyan 10 za ta iya karya mai tattalin arziki.
Eh. Ai gaskiya bautar da muka ba kaɗan ba ce ko muke cikin yi. Wannan hanyar da ka gano ita ce mafita.
Ni fa gabaki ɗaya abin nan ko abin nan ni ƙara dagula min lissafi yake.
Ita ce mafita.
Dan da farko da kake gani jin ga nake kamar wani kawai kana gani wani abu.
Ni da na tsaya na fita na shiga na fita na gano na gane cewar kawai ga yadda ake ƙoƙarin mu zama. Kawai kasuwa ta watse su ɗan koli ya ci riba.
Yanzu duka ba wannan magana, yanzu amincewa ka nake buƙata.
To,
In har ka amince ba wani abu daga baya duk abin da nazarta zan sanar da kai.
amma
Amincewa ka kadai ta isa ta sa in samu ƙwari da kuma goyon baya akan abin da nake son aiwatar.
zan ɗan iya zuwa in ɗan yi shawara, in ɗan yanke shawara a zuciya, wai in ɗan gani.
Yau wata shawara su gayi sun yanke shawara suna neman su hallaka mu.
Ai ka san can ɗin nan wani lokacin. Eh,
Kana wannan magana kawai ka amince, izinin ka nake so kawai amincewarka, ni na riga na amince zan yi wannan. Kuma ina mai tabbatar maka cewa in Allah ya so ya yarda babu wata matsala, za mu yi succeeding abin da muke so ne.
ka gane? Kawai na amince.
Abin da nake so kenan ka ce.
Kawai na amince.
Farin a fuska, farin farin idanu. Mu'amalar sa tabbas babu shari, amma a zuciyarsa. Wayo duniya baya da nisa, wayo da duniya baya da nisa.
Shi yanzu wannan, yanzu wannan. Anya idan harkar nan ta zo ko ba zan tsaya in buɗe ido in nuna masa fa eh laka. Wannan ai ba wani ma maganan ma yanzu a ce wai.
Kai, kai zaki. Zo mana. Ƙaramin ƙwaro.
Baya da nisa, menene a baya wai menene?
A tsaya mana kuma.
Ina ka samu wa'annan?
Ka ji ka da Allah. Tsaya mana. Wannan kuɗi da kake gani ka dai gansu.
Na gansu.
Ofis ɗin Alhaji na shiga na faka na faka na faka. Na ɗauko su.
Kaza ka ɗauko.
Na ɗauko su.
Kai Dauda. Yanzu ba ka tsoro? Ka san irin halin da za ka sa shi a ciki kuwa?
Ai wato mutumina, wannan kuɗin da kake gani ba wai na ɗauko su ne don mu amfane su ba. Ai bari gaya ma, yanzu duk inda Alhaji yake, duk inda Alhaji yake ransa yana matuƙar ɓace kuma hankalinsa a tashe yake.
Kaga kuma kamar yadda ya tayar mana da hankali ya samu a cikin wani hali yake ƙoƙarin ya mai da mu. To yanzu kaga wannan kuma daga baya yaya za mu yi amfani da wata damar mu je mu san ko kuma shikenan.
Ina gaya ma yanzu idan na je na saka masa a kayansa.
Eh.
A shiga nan a fita zan ce na san inda suke, suna ina, suna ɗakin lau mana, suna cikin kayansa.
To ai kai ka kai kenan tunda ka san inda suke.
A'a, ni zan ce na ga san da ya kai ni fa ni zan ƙirƙiri hujjojin da zan ba Alhaji wanda kuma dole sai ya karɓe su.
Shari fa kenan fa.
Eh, so what? So what? Ni abinci na zan gyara. To yanzu abin da nake so ka fahimta, shekaran mu nawa da mutumin nan muna tara mai dukiya, eh, ba mu da mutunci ko kimar da zai ɗauki yasa ya ba mu, amma mutumin nan yaushe ya zo wajensa yana shirin ɗaukar yasa ya bashi.
Eh.
Da zarar fa ya bashi yasa fa harkokinsa fa gaba ɗaya ka san ya mika mai gaba ɗaya. To kuma haka za mu zauna mu gana. To wallahi ina mai tabbatar maka da cewar Ina mai tabbatar maka da cewar ka fahimce ni?
A tabbas. A, ka yi nazari. Ka yi nazari.
Yanda lawan ya zame mana matsala sai na haifar mai da matsalar da wallahi sai ya rasa maganinta.
An ce kakanka ma haka ya duk ya kwa samu ya samu yanci ya Kai, Eh, gaskiya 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 haka yayi.
A to kawai sai in zauna haka kawai? To don haka abin da nake so da kai ka kwantar da hankalinka ka cire kanka akan wannan kuɗi.
Kuma yarinyar nan. Eh.
Wannan kuɗi kuɗi ne ba kuɗi ba ne, amma kuɗi ne na gyaran hanya. Ka fahimci abin da nake nufi?
A gyara ta.
Na gyaran hanya ne kuma don mu gyara abincin mu ne.
gyara hanya.
Don haka abin da nake so ka banni kawai duk abin da ake ciki zan gaya ma.
Gyara hanya. Gyara hanya.
Zan gaya ma hamaho.
Gyara hanya.